Ki taɓan zuciya.
Ummi, dan girman Allah ki tausaya mu. Ummi, ki rufa mun asiri dan girman Allah, dan Allah, dan Annabi, in samu in fita daga cikin ɗakin nan, Ummi. Eh, wallahi tallahi in wannan abin ya faru, na rantse da Allah za ki rusa amintakan mu. Dan Allah Ummi, ki yi haƙuri ki ƙyale ni.
Ko kaɗan wannan abin da za mu yi ba zai shafi amintakar ku ba. Asali ma hassasa amintakar ku zai yi da kai da shi. Dan Allah kar ka bani kunya, Abdul. Daga ni sai kai ne cikin gidan nan.
Anya ko Ummi kina cikin hankalinki? Ni fa gai nake kamar ba ke bace, wallahi tallahi Ummi.
Ni ce da kaina, ina cikin hayyacina kamar yadda kake cikin hayyacinka. Ina jin wani abu sosai a zuciyata dangane da kai.
Ummi, dan Allah dan Annabi Ummi. Dan Allah Ummi, tunda kin ce kina so na, in dai har da gaske san da kike mun na gaskiya ne, to na san dole za ki tausayi na. Ki tausaya mun Ummi, ki buɗe mun ƙofar nan in samu in fita. Ummi, ina cikin wani hali, dan girman Allah ki taimaka mun.
Abdul, ni ma dan Allah dan Annabi ka tausaya min, ka biya min bukatata, ka bani abin da nake so. Abdul, na daɗe ina son ka. Duk tsawon shekarun da ɗauka tun kafin in auri abokinka. Duk tsawon shekarun da ɗauka kai ne nake so ba shi ba. Abokinka da na aure shi ba da son raina ba ne na aure shi. Na so in furta maka kan cewar ina son ka. To amintakar ka da kai da shi ne ya sanya na kasa faɗa maka kan cewar ina son ka. Ni kai nake so ba shi ba. Dan Allah ka daure, ka aure ni.
Ta yaya zan aure ki? Kin taɓa ganin inda aka aure akan aure? Ko kin manta cewa mijinki ne shi?
Abdul, idan ka ce kana so na a yau yau ɗin nan sai na kashe aure na, gobe in Allah ya kai ma ɗaura min aure da kai. Idan kuma ba za ka aure ni ba, ka faɗa min, ka biya min buƙata ta, ka faɗa min komai, kar ka ɓoye min komai daga cikin zuciyanka.
Gashi dare na ta yi kusan 12 sauran. Ba mu rantsa ba.
Saboda ba na jin bacci ne. Ni kan da Allah in tambaye ka. Abdul, ya shiga ban Abdul da gidan nan, ina kintata kamar zai kai kwana 4 kenan ko?
To, kwana 4 kuma mutumin da yana zuwa akai-akai?
Ai ana wa tunanin gidanka kamar gidan Abdul ne.
Haka ne, ya ma wuce.
To ka gani, ai ya kamata a ce ya zo an zumunci, yaushe rabon da ya zo an gane. Especially idan ya fara barkwancin nan nashi.
Ke kuma gashi kina son barkwanci.
Ina son barkwanci, dan Allah ka ce mashi gobe ya zo gidan nan.
Haka ne, to karki damu. Ni ma ya kamata in fara wasan barkwanci saboda kawai riƙa zuwa ina burge ki. Ko?
Ai kana burge ni ne, kai na riga da na saba da naka ne. Nashi ne ba wa al'amari a cikin rayuwar mu ko?
Haka ne. To kin ga dare na daɗe, yanzu ya kamata a ce ki samu ki kwanta saboda ni ma gobe zan fita aiki da wuri, ina da patient da yawa a asibiti.
To ba damuwa, zan kwanta, amma dan Allah kar ka manta ka ce mishi ya zo gobe.
To shikenan.
Damuwa ta yau na samar wa zuciya muradinta. Gashi na samu haka zuciya ta kulli yaumin tana kwalla sannadin so, sannadin so, sannadin so, sannadin so.
Hello?
Hello, barka dai.
Mai Abdul, ya kake?
Lafiya lau wallahi, amma ban gane mai magana ba.
Baka gane ba? To ai daman bana son ka gaggawar ganewa da wuri.
Wace ce dan Allah?
Wata baiwar Allah ce.
Wasu ta daɗe tana dakon soyayyarka.
Damuwa ta yau na samar wa zuciya muradinta. Gashi na samu haka zuciya ta kulle yau tana
Wasu da lafiya cikin dare haka?
Eh, lafiya lau yaya, daman zuwa ne in ɗauki magani.
Magani ko me ke damun ki?
Kaina ne ke ciwo.
Subhanallah. Ina Ummi?
Jimmy tana bayi.
Ƙarfe 2 saura fa. Abin da ke so da ke shine ki shiga ɗaki na, akwai ƙaramin ruwa, ki buɗe sai ki ɗauki Really Extra sai ki sha.
To ai na riga na warke ne. Safen ne na kasa kaiwa, na kasa bacci. Ina son in ji muryanka ne, ko zan samu natsuwa, zuciyata ko za ta samu salama.
Amma sai ta kira ni da tsakar daren nan. Amma dan Allah dan Annabi ko za ki iya gaya mun ko ke wace ce baiwar Allah?
Idan ka tashi, idan saving number na za ka yi, ka sanya Habibiyarka, ka ji Habibi?
Wallahi kin shigar da ni duhu, dan Allah dan Annabi ki gaya mun ko ke wace ce ke kafin ki saving ɗin number ki.
Ka kula min da kanka. Amma baka ce kana so na ba.
Ya zan so wadda ban san wace ce ita ba?
Sau nawa aka yi? A tunanina murya na ma kaɗai ya isa ya wadatar da zuciyarka tun kafin ka gani.
Ban taɓa ganin ki ba, ta ya za in ce ina son ki? Tunda kin gaya min ko ke wace ce, sai da safe.
Ok, bye bye. Ka kula min da kanka, ka ji?
Damuwa ta yau na samar wa zuciya muradin.
Kamar da kin warke kuma.
Ai ni ganin ka kaɗai da na ya sa na warke.
To, kamar ya kin warke, ban fahimta ba.
Yaya kenan, ka san Bahaushe daman ya ce ba lokaci ɗaya ake fahimtar abu ba. To amma na san za ka fahimta lokacin zai zo.
Shikenan.
Yaya kenan, sai da safe.
Ki je ki kwanta.
A bacci lafiya.
Na gode.
Zuciya.
Akwai magana a zuciyar yarinyar nan.
Amma gaskiya an kika yi haka baki ma Habib adalci ba, baki ma dakta mutunci ba. Dakta ya so ki da amana, ya so ki da gaskiya, ya tarere ki, ya baki dukkan kulawa, ya baki duk abin da yake nema a duniya. Me yasa zaki saka mai da wannan abin?
Ita soyayya makauniya ce. Ba ta ji ba ta gani. Duk masoyin da yake son masoyin shi na gaskiya, idan ya tafi baya waiwaye, baya jin kira, ko kwatanta masa hanya ake baya ji. Wannan wanda yake so shi din da ne abin nan rayuwar shi. Ni kai ne abin nan rayuwata, ba shi ba. Kai nake so ba shi ba. Ban taɓa son wani ɗa namiji a duniya ba wanda ya kai ka, ban taɓa jin shi ba cikin rayuwata. Ni kai nake so. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Aunty.
Wane ne?
Waye ne?
Sanadin so ke taɓan zuciya.